Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
'Yan Najeriya na kokawa kan sabon kuɗin da aka fitar. Murja ta zagi iyayenta. Mahaifin Fufutu ya yi magana kan kama ɗansa. A yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabbin kuɗin Najeriya da aka canza fasalinsu na takardar Naira 200, 500 da kuma 1000. Sai dai ga dukkan alamu 'yan ƙasar ba su yaba da wannan canjin fasali ba. Domin mafi akasari na ƙorafin kuɗin da ne kawai kala aka canja musu, amma sun ji ana cewa za a kashe wasu biliyoyi wajen canja fasalin kuɗin. Inda tsohon sanatan Kaduna Sanata Shehu Sani ya wallafa a dandalinsa na Twitter cewa inda dan launi ne kawai ai da CBN ta shiga Snapchat. Inda wani bayarabe mai suna Omo Ofamojo ya bashi amsa da cewa babu wani abu da gwamnati za ta yi kai ba mata. Na fahimce ka, baka taɓa ganin alkhairi a cikin komai. Daga dandalin Facebook, shi ko Jibrin Yunusa Muhammad cewa yi, dan Allah me ya sabo anan, kuɗin masu kyau an bata su da wasu kalan marasa kyan gani. Abdullahi Abubakar tuko cewa yi, kar ka so ka ji zunzurutun kuɗin da za a ce an kashe wajen shafa ɗan fantin nan. Inda Aliyu Ɗahiri shi ko cewa yi, fassarar ramzin wannan sabon kuɗin yana nuna muku yadda kimar naira 200 ta koma kamar naira 10 a baya, kimar 500 ta koma kamar naira 20 ɗin baya, haka ta 1000 ta koma kamar naira 50 ɗin baya. Yayin da Mustapha Muhammad Baban Ɗauka cewa yi, masu rini harka ta samu, Omo Blue naira 1000, Army Green 500, jinin kare 200.
Kun ga kalan kuɗin da za a canja kuke ta damun kanku, duk kala ɗaya ne, ba wani bambanci, bula ne kawai aka yi masu. Kai ma za ka iya zuwa kai mana ka bula. Idan ma ka ga ba za ka iya ba, za ka iya zuwa da daddare ka je ka kai su banki. A to dare ai shi ba ruwan shi, duk zai nuna kala ɗaya ne. Ko kuma in za ka je wani shagon sayayya ka je da daddare, duk zai nuna ma kala ɗaya ne. Kuna ta damun kanku, ga hanya mafi sauƙi. Ku biyo ni a bidiyo na gaba, duk za ku ji yadda za ku kakkashe kuɗinku cikin sauƙi.
To barkanku da warhaka fa. Ana bro over a Facebook, a Instagram, ana wai kai wannan shine kuɗin? Da wannan kuɗin ne dama aka canja, to me ya canju? Wasu suna cewa ai kolo ne kawai ya canja, ba abun da ya canja. Wasu suke ce ai sun fi son kuɗin da fiye da wannan. Amma an ka duba me ya canja? Me ya canja to a wannan tambura uban nan? To ku gan da aka yi 1000 mana ya zama blue, an mai da 200 kolon 200 kuma zuwa 500. Azin shine abun da ake cewa har za a yi biliyan nawa nawa a yi printing ɗin kuɗin. To me ya canja? Har da dama wasu suke cewa wai kawai wai ko ba printing ne ko ba ink ne. Magana daban-daban kawai. Kai a naka shanin me ka gani wannan kuɗin? Dan Allah ko wani bambanci? Ko wani bambanci? Kun ga wani bambanci? APC Buhari.
Game da batun kama 442 kuwa, mahaifin mawaƙin ya tattauna da Freedom Radio inda ya tabbatar da ya samu labarin kamun da aka yi wa ɗan nasa, kuma ya tura wakilai Nijar ɗin don jin yadda za a yi a samu belin shi. Kana ya bayyana har ambasadan Najeriya a Nijar ya shiga maganar.
Sunana Alhaji Abdulkarim J. Idris.
To ya alakan ka da shi wannan?
Mubarak ɗana ne, shine ɗana na uku.
To me za ka tuna lokacin tafiyar nasa?
To alhamdulillah, lokacin da ya bar gida ya nuna maza shi Kano. To baya zai Kano kuma na kira shi a waya shiga shi a Katsina. Da niyya zai shiga Nijar, dama sukan je yin wasa na waƙoƙi lokacin da aka yi independent na Nijar, ya je an gayyace shi jihohi guda uku, ya je ya musu wasa na bikin cika independence day nasu. To ya ce ma za su koma, an ƙara gayyatan su. Sai daga baya muka ji labari a rediyo ga abin da ya faru gare shi, wanda abin ya da mana ya ta mana da hankali ba ƙarami. Amma daga baya da muka samu labari mun magana da shi, hankalinmu sai ya kwanta. Wani ne can abokansu da suke tare a can Nijar ɗin suka ce za su taimake shi su mashi fasfot na zuwa ƙasan waje. Ashe takardun da suka mashi ba wai mai kyau ba ne. Amma mun samu labari har ambassador na Najeriya ya je can, an yi hira da su, an fahimci abin da halin da suke ciki. Saboda haka ana nan dai ana ƙoƙari yadda za a samu a sasanta wannan abu insha Allah.
To yau kimanin kwanaki nawa kenan da aka tsare shi?
Yau kwana 3 kenan a takaici.
To wane yunƙuri kuka yi a halin yanzu?
To mun tura wani ɗan uwanmu ya tafi, bisa labarin da muka samu ba ya isa yau da ranar nan. Saboda haka muna saurare mu ji inda aka tsaya akan magana al'amarin da za a samu a bada belin su kuma su dawo gida.
To yanzu menene fatan ku ga su waɗanda suka
Neman addu'a daga wurin 'yan uwa da abokan arziki, duk wannan halin da yake ciki Allah shi warware wannan al'amari ya samu ya dawo gida cikin ƙoshin lafiya.
To baya ga wannan, ko kana da wani kira ga al'umma baki ɗaya?
To Al'umma da abin da nake nema a wurin su ne dai addu'a. Addu'a nake fata nake nema wurin 'yan uwa da abokan arziki. Wannan al'amari da ya shiga, Allah fito mana da shi cikin ƙoshin lafiya.
Wannan ba shine karan farko da mawaƙi ya shiga irin halin da 442 ɗin ya shiga ba, wanda mafi yawan shahararrun mawaƙa na duniya sun sha shiga irin wannan hali, na da na yanzu, irin su Fela, Naira Marley, Skales, Dammy Krane da sauransu. A Kannywood ma akwai irin su Adam A. Zango, Sarkin Waƙa Ala da sauransu. Haka a Turai ba za su kirgu ba. Mafi akasari idan sun shiga irin wannan hali, hakan na ƙara shahararsu bayan sun fito. Wasu kuma hakan na shafe tarihinsu ko da sun fito ba sa wani tasiri. Wanda soyayya ta tausaya wa 'yan kallo ke ƙara musu wannan shahara. Wasu ma sai a lokacin suke fara sanin su. A yayin da wasu kuma daɗewa ko irin laifin da suka aikata kan sa tauraruwar su disashewa. Sai dai game da 442, tun kafin shigarsa wannan hali yana fuskantar ƙalubale daga cikin gida kan yadda ake ganin waƙoƙinsa na ɓata tarbiyya, inda maimakon ya samu tausayawa sai ma yake samun akasin haka, inda kalilan ke tausaya masa suke fatan ganin ya samu yanci. Ko yaya makomar waƙarsa za ta kasance idan ya fito? Saboda irin maganganun da 442 ɗin ke sha bayan an kama shi, yasa har Murja ta yi wasu maganganu da ake ganin cikinta ta daɓa wa wuƙa ba ta sani ba, inda ta kalubalanci iyayen yara da suke barin 'ya'yan suna zuwa gurin 442 ɗin, wanda take ganin laifinsu ne. Maganar da ta sa suke ganin kamar ta manta da lokacin da ta bar jinyar mahaifinta ta je ta tare a gurin 442 ɗin a Abuja, har hakan ya zame mata abin magana.
Ku rubuta ku ajiye masu wannan cece kucen akan wannan abin. Idan har 442 ya fito cikin ƙoshin lafiya kuma bi izinin lahi ta'ala, saboda na san waye 442. 442 musulmi ne kuma mutum ne mai ƙaunar ibadar Allah. Insha Allah 442 zai fito lafiya. Idan 442 ya fito lafiya, nasara tashi ce insha Allah, sai dai ku ga ci gaban sa ba dai ku ga ci bayan sa ba bi izinin lahi ta'ala. Har in dai idan dukkan musulmi idan ya tunkari Ubangiji da bukatunsa, Allah zai biya masa. To muna nan muna kai wa Allah kukanmu, kuma muna nan muna addu'a, insha Allah lafiyar Allah zai fito. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun yi kuka da idan ku, ku wa'anda kuke ganin cewa shi kaza ne, shi kaza ne, yayi kaza yayi kaza. Na farko 442 bai ɗauki yarku ba. Idan magana kuke yi 442 yana lalata ɗayar ƴaƴan mutane, shin akwai yarinyar da ya kira ya ce dan Allah dan Annabi ki zo inda nake zan yi lalata da ke, ko kuma zan nuna miki hanya ta lalata? Ko kuma akwai yadda 442 ya je har gidan ubanta, iyayenta suna janta, shi 442 yana janta ya tafi da ita akan cewa zai lalata ta. Duk wacce kuka gani a gurin 442, kafin ma ta samu ta je inda 442 yake, ba karamar wahala ta sha ba. Su da kansu suke kai kansu da kansu. Sannan kuma 442 da kunne na da nashi zai zauna yana ce min, "Murja, ni fa irin matan nan da za su zo suna kira na a waya suna za su zo inda nake, tsoro nake ji." In ce to ai so suka ga duhu, su suka ga za su iya. Shine yanzu ya shiga ibtila'i, za a bake a ce 'ya'yan jama'a da yake lalata su suke kai kansa. Yau kai ke idan kin ba yarki tarbiyya ko kuma ka ba yarka tarbiyya, shin za ta tashi ta tafi gurin 442 din ne? Tarbiyyar ka ce tai kaɗan a gida, ko kuma ciyar da ita da kake yi ne a gidanka yayi kaɗan, yunwa ta ishe ta, baka tarbiyyar da ita ba, shi yasa har ta samu dama ta ce ba za ta je inda su 442 suke. Amma da ka ba ta tarbiyya mai kyau, ka kula da 'ya'yanka da komai, babu yanda za a yi ta nufa hanyar inda su 442 suke. Don haka kai ne nan da kanka da kanka, ko kuma ke ce nan da kanki da kanki kika lalata yarki, ka lalata yarka, ba 442 ne ya lalata maka ya ba. To idan mutum ba zai yi addu'a akan wannan halin da su 442 suke ciki ba, halin ni yasu, ka ja bakinka kai gum, ko kuma ka je can gefe ka je ka ci da jahilcin ka, ka je ka ci gaba da gulmarka, ba mu buƙace ka ba. Idan kaga za ka yi a matsayinka na mai musulmi wanda 442 ba da ya ba addinin musulunci ba, yana cikin addinin musulunci kuma yana sallarsa kaso 5 kamar yadda Allah ya tanada, sannan kuma yana yin wasu abubuwansa daidai gwargwado a cikin addinin musulunci. In kaga ba za ka yi ba ka tafi. Maybe ma kusancin da yake tsakanin 442 da Allahnsa kai babu, ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Wannan abin da kuke yi akan 442, fito na fito kuke yi da Ubangiji, saboda Allah shine ya halicce sa kamar yadda ya halicce ku. Rayuwar kowa daban a cikin rayuwar duniya. Yau kun manta cewa akwai wanda suke kashe mutane a cikin garin nan.
Shin rashin sani ne ya sa Murja ta furta wannan irin kalamu na ɓatanci ga iyaye, ko kuma tana sane? Baki shi ke yanka wuya. Al'umma, ku sha kallo lafiya a cikin wannan bidiyo.
Shine yanzu ya shiga ibtila'i, za a bake a ce 'ya'yan jama'a da yake lalata su suke kai kansa. Yau kai ke idan kin ba yarki tarbiyya ko kuma ka ba yarka tarbiyya, shin za ta tashi ta tafi gurin 442 din ne?
Ka kula da 'ya'yanka da komai, babu yanda za a yi ta nufa hanyar inda su 442 suke. Don haka kai ne nan da kanka da kanka, ko kuma ke ce nan da kanki da kanki kika lalata 'yarki, ka lalata 'yarka, ba 442 ne ya lalata maka 'ya ba. To idan
Yin shi ne.
Ovista on the
Na ce muku yaga yaga men, ku ce mun yaga yaga men. Yaga yaga men.
Wallahi zan iya, wallahi tallahi zan
Tunkwal.
Kai kai ku tunkwal yara, ai ku a gida an san tunkwal. Ni murna ina tunkwal a fagen daka da kiɗan ƙwarya. In mata suna tunkwal ya ga da suke ba bashi ke juya. Saka kiɗan tunkwal ba bashi.
Wannan waƙa.
Idris ne.
Idris.
Ya.
Menene? Ni ban san wani abu ba ne.
Kafa ki kafa ta mai kyawu ya ga men. Fine leg.
Kin fito kina wani ƙananan maganganu, kina wani zage-zage. Uban da ya ce an kawo fofotu yana jin daɗi wa da wa yake jin daɗi da kawo fofotu? Wa ma ya damu da shi? Magana ake ta gaskiya. Uban wa ya sa shi fofotun ya je ya tsallaka wata ƙasan, ya je ya yi abin da zai, duk abin da ya faru da ya tsaya ƙasar shi ya haƙuri, in ba damfara ko wani abin yake so ya da fasfot ɗin ba ko miyan ƙwari, me zai sa ya je wata ƙasa yin fasfot ɗin wata ƙasa? Dole ne sai ya fita turan? Haba, dan an faɗi gaskiya shine zaki fito kina ta kumfa baki, kina ta surutun banza. Dan ke kina tare da shi, ke ɗin banza, ke ɗin wofi, ke wace ce da in kika yi ba za a fito a gaya miki gaskiya ba? Kina kumfa baki kina magana, ke an gaya miki wai ke kaɗai ce kike da baki ko wani bakin magana ta take ke fito ki magana? To in gaya miki abin maganan bata kama ba ne, shi yasa mu ba magana haka kawai sai da dalili, sai kuma wani abu ya faru tukunna na mai muhimmanci sannan muke magana. Na rantse da Allah, ke karamar mara kunya ce, ke karamar iska ce. Duk abin da kike yi, ke dai kawai ki kalli mutane dai kawai. Sai don haka zage-zage nan da yake yanzu ki rage yi, ki rage yi, ki ma daina gaba da in baka ba wallahi da abin da ya faru da ke kika ja. Kallon ki ake fa, duk abin da yake ana sa miki ido. Kin fito kina zage-zage akan fofotun, kina wani manganu da ke da fofotun duka durin uwar.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rome Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.